Ina kuke matasa? Ga wata sabuwar dama ta samu yadda za ku yi free professional diploma a ɓangaren tech da kuma blockchain. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A wannan bidiyo na zo muku da yadda za ku yi free professional diploma a ɓangaren tech da kuma blockchain. Wato wannan dai wata sabuwar dama ce ga dukkan wani matashi wanda yake buƙatar sanin harkokin technology da kuma ilimi na blockchain. Waɗannan ilimuka guda biyu ilimi ne da ake yayin su a wannan lokaci, sannan kuma ilimi ne da suke da muhimmanci da kuma amfani tare da hanyoyin samun kuɗi a tattare da su. Muddin kana da waɗannan ilimuka, to insha Allahu za ka riƙa samun kuɗaɗe kuma zai amfane ka sosai da sosai. Da haka ga duk wanda yake sha'awar wannan ilimi, to link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo description. Da an shiga link ɗin zai kawo ku wannan shafi da kuke ga, wanda a nan za ku ga bayani akan ita wannan free professional diploma da za a yi. Wato dai kamar yadda aka sani, Baze University da ke Abuja ƙarƙashin ɗaukar nauyin World Bank su ne za su gabatar da wannan free professional diploma a ɓangarori guda bakwai na tech da kuma blockchain. Sannan kuma za a koyar da waɗannan abubuwa ne, ko in ce za a yi wannan diploma a kyauta ne ba tare da kuɗi ba. Saboda haka ga duk wanda yake sha'awa, kamar yadda na faɗa, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo description. Da an duba zai kawo ku wannan waje da kuke ga, wanda a nan waɗannan su ne jerin kwasa-kwasan ko ɓangarorin da za a koyar har guda bakwai. A ciki za ka zaɓi wanda kake so ka yi rijista domin fara gabatar da darasin. Amma kafin na nuna muku yadda za a yi, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka yi subscribe, to ka yi like na wannan bidiyo kuma a yi sharing ɗinsa domin 'yan uwa da abokan arziki su amfana. To kamar yadda ake gani, wannan su ne course ɗin, ga su nan guda bakwai: Professional Diploma in Applied Artificial Intelligence, wato a harkokin harkar AI kenan na Artificial Intelligence. Sannan na biyu akwai Professional Diploma in Blockchain Technology, wato ilimin blockchain. Shi ilimin blockchain shine ilimin harkokin crypto ɗin nan da sauran abubuwan da suka dangance shi. To shi ma wannan ilimi, ilimi ne mai muhimmanci. Sannan akwai in Business Intelligence and Dashboard Creation Development, shi ma dai ga shi nan. Sannan akwai na Cyber Security, ɓangaren tsaron na'ura. Sannan akwai na Data Analyst shi ma. Sannan akwai Data Digital Literacy, sannan akwai Software Engineering. To haka dai ga su nan guda bakwai. In ka shiga kana son ƙarin bayani, za ka iya ɗaukan kowanne daga cikinsu ka yi searching a Google domin ka fahimci yanda yake, domin ka cike daidai da ra'ayinka. So bayan ka gama dubawa, daga ƙasa za ka ga inda aka rubuta "Apply now", sai ka danna nan wajen kenan kamar haka. Bacin ka danna, daga nan zai kawo ka wannan shafi, wanda a nan ne za ka ga dukkan jerin wannan kwasa-kwasan. To sai ka zaɓi ɓangaren da kake so ka je ka yi apply ɗin. Misali, kana so ka cike a ɓangaren Artificial Intelligence ne, wato fasahar AI, to ka ga za ka danna kan nan kansa ne, ko ka danna "Read more" ɗin nan. Idan kuma ba shi kake so, kana son a ɓangaren blockchain ne za ka yi diploma, to sai ka danna. Ga su dai guda bakwai ne. Da haka za ka yi searching guda ɗaya, ka je ka duba shi ka ga ya cancanci abin da kake so. Idan ya cancanta sai ka yi, idan bai cancanta ba ka zaɓi wanda ya cancanta. Misali, yanzu ina so in yi akan data analyst ne, to zan danna kansa kamar haka, in danna. To da na danna zai kawo ni nan. In ya kawo ni, sai in duba daga nan ga wajen da zan cike. Na farko za ka sa sunanka, na biyu za ka sa sunanka na middle name idan suna uku kake amfani da shi. Idan kuma suna biyu ne, nan za ka sa sunanka, nan kuma ka sa surname ɗinka, wato sunan mahaifinka kenan. Sannan sai abu na gaba wajen gender, nan sai ka shigar da male ko female. Sannan nan sai email address, sai kuma nan a sa phone number. Baya da nan sai nan inda aka rubuta organization, place of work, wato wajen da kake aiki kenan, sai ka zaɓa. Sannan sai highest qualification, sai ka shiga, akwai secondary, akwai diploma, duka dai qualification da kake da shi, shi ma sai ka zaɓa. Sannan sai wannan da aka rubuta "Select preferred training state", wato inda za a yi training ɗin, sai ka danna. Idan ka buɗe, to ga su nan suna da ɗan yawa haka, sai ka zaɓi jihar ka idan akwai, idan babu sai ka zaɓi maƙotan jihar ka, saboda ba duka jihohin ba ne. Sai ka zaɓi maƙotan jihar ka idan jihar da kake a ciki babu ita wanda a yi training ɗin, sai ka zaɓi wanda tafi kusa da kai. Sannan sai na gaba shi kuma nan sai ka shiga ka zaɓi local government ɗin da za a yi training ɗin, da za ka yi training. So sai ka duba ga shi nan ina ne, sai ka danna. Misali ka zaɓa, sai nan area of training, shi ma sai ka danna ɓangaren mene ne, artificial intelligence ne, accounting ne, architecture ne, banking, gashi nan dai duka ɓangaren da ka zaɓa, to sai ka danna kansa ne. Misali computer hardware in shi na zaɓa. To sai kuma nan shi ma sai ka danna wurin. Idan ka danna, Ya yanayin training kake so ya kasance? Akwai physical idan physical ne, akwai virtual, akwai hybrid. So sai ka zaɓi physical idan physical, idan virtual ne sai ka zaɓi virtual. Misali, in physical ne shine wanda za a yi a zahiri, to sai ka danna kansa. Sai nan employment status, sai ka danna wurin. Bayan ka danna, sai ka zaɓa shin kana aiki ko baka aiki da sauransu, ko aikin kanka kake da sauransu dai, to sai ka zaɓa. Bayan nan sai job level, wato matakin aikin naka, gashi nan, sai ka zaɓa a nan. Bayan ka zaɓa, sai nan wurin aka ce, "Do you have a laptop?" Kana da kwamfuta laptop kenan? Idan akwai sai ka sa yes, idan babu sai ka sa no. Sannan sai abu na gaba shi nan, in kana da disability, wato kana da wata larura ta musamman, irin kai kurma ne ko kai baka gani ko wani abun dai, sai ka sa no. Sannan sai nan wurin shi kuma nan abin da aka yi, za ka kwafi wannan rubutun ne na nan sai ka shigar da shi a nan. Yanzu misali ga nan XYNTHC6, to za ka rubuta su a nan ne. Bayan ka rubuta kawai sai ka danna apply. To da ka yi haka shi kenan, ka yi apply. Ka nemi wannan diplomar. Kana daga cikin wanda suka nema. Da haka da zarar sun gama ɗauka sun rufe portal ɗin, to idan za su fara gabatar da abubuwa za ka ji saƙo ta email ɗinka. Wannan shine yanda za ku bi domin ku cike wannan free diploma da za a yi a ɓangaren tech da kuma blockchain. Da haka wannan shine taƙaitaccen bayani akan yadda ake cikawa. Sai a cika kuma sai a yi ƙoƙari a tura wasu domin su amfana. Wannan abin yana da muhimmanci sanin waɗannan ilimummuka da aka jera guda bakwai. Kowanne daga cikinsu ilimi ne da zamani da kuma yanayin rayuwa ya suke tafiya da shi. Wanda a duniya ana ji da waɗannan ilimummuka da aka ware za a ba ku certificate, ko in ce za a muku certificate na diploma a ɓangaren su. Da haka yana da kyau ka cika. Bayan an cika kuma a bibiyi dukkan abubuwan da suka sanya. Misali, idan suka sa lokaci za ana training, to ana bibiya saboda samun ilimin abu ne mai muhimmanci, wanda abu ne da duniya take yayinsa a halin yanzu. Haka yana da muhimmanci sosai da sosai. Sannan kuma a maƙudan kuɗaɗe ake samu ake koyan waɗannan abubuwa. To kuma yanzu a free za a koyar da kai. Kun ga wannan abu ne mai muhimmanci da yake da kyau a ce an cika. Da haka dukkan wanda yake da sha'awa dai, kamar yadda na nuna, link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, wato description, sai a yi ƙoƙari a shiga a je a bi ƙa'idojin da ake buƙata wajen cikawa kuma a cika. Allah Ubangiji ya taimaka, Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa mu dace.